A ni ina ganin cewa Wadatau Madawaki idan siyasa ya shigo ya kamata ya koyanta tukuna kamin har ya kai ga cewa yau zai yi siyasar da zai zo da ƙage ko ƙazahi ko shari. Kai da zaka fara siyasa, sai ka fara siyasa da ƙage da ƙazahi da shari. Ba za ka fara siyasar da za ka nemi al'umma su san ka ba. Ai ka yi magana kace tsohon ma'aikaci ne. Da tsohon ma'aikaci da ya zanna a UBA, wani matashi ya taɓa samun ma offer guda ɗaya a jihar Zamfara? Federal government ya aiki. Yau bari in yi comparing da Abu Magaji da ya yi permanent secretary. Yau in za ka duba Abu Magaji, civil servant ne kamin ya zama ɗan siyasa. Aƙalla aƙalla tsakanin prison service, Federal Inland Revenue, fire service, custom, immigration, duk ga sunan, police, CBN, mutanen da ya ɗauka aiki a jihar Zamfara sun fi ƙwara 500 ko 600. Sannan duka kuɗin da ya samu ya zo Zamfara ya invest, ya buɗe kamfanuka, ya ɗauki 'yan jihar Zamfara suna aiki. Wadatau Madawaki, me ka gina jihar Zamfara, me kai ma Zamfara, sannan me kan ma al'ummar jihar Zamfara, wanda har za ka fito ka ce ma gwamna kake nema, har kana against na administrative na mai daraja gwamna Bello Matawallen Maradun? Lokacin da ina ga mai shiga aiki, it was, ka san za ka yi aiki kana civil servant, kana shekara 36 ko kana aiki. To lokacin da ya shiga aiki, sannan mai daraja gwamna ya ci ɗan majalisar tarayya a fannin siyasa. To ina shi, ina gwamna Matawalle? In za ka shigo siyasa ba da sheri za ka shigo ko da kage ko da kahar ba. So ina mai ja mai kunni, mai daraja gwamna ba sa'ayin shi ba ne, mai daraja gwamna ba class ɗin shi ba ne na siyasa. Mai daraja gwamna ko ni nan na hi shi caliber a jihar Zamfara wadda zan hito in yi kirari na cewa gwalgwado bisa ga ni'imar da Allah ya min da abubuwan da ya min, matasa da abokan gwagwarmaya da wa na yi gwalgwado abin da nake yi a faɗin jihar Zamfara, wanda matasa 'yan uwana na saman ma wasu aiki da sauran abubuwa na alheri ga al'umma. So amma shi ya fito ina kalubalanta ta yi, wani mutum ɗaya cikin matashi ya taɓa fitowa samun mu aiki a gwamnatin tarayya wanda ya kai shi makwahi, wanda ko da mutum ɗaya ne ya samu ofa a gwamnatin tarayya? Sannan wani wuri ya taɓa zuwa ya gina wata islamiyya, ko ya zo ya gina masallaci, ko ya zo ya gina wata sakandare, ko ya yi titi, ko ya ba da wani tallafi ga 'yan gudun hijira bisa ga wannan ibtila'i da ya same mu na tsaro na jihar Zamfara, wanda har zai fito yana criticizing ɗin gwamnati, wanda kai ba kama san abin da ake cewa administrative, kawai ka dai aiki ne, ka yi ritaya, za ka fara siyasa, sai ka zo ka biyo channel ɗin da za ka fara sheri da kazafi da kage. To ina mai kiran shi ya daina shiga cikin al'amuran mai daraja gwamna, dan mu sa'ayin shi ne, ba mai daraja gwamna a sa'ayin shi ba. Duk wanda ya taɓa gwamnan jihar Zamfara sai mun taɓe shi. In ya ce mashi cas sai mun ce mashi cas cas. So ba mai daraja gwamna a sa'ayin shi ba, mu a sa'ayin shi, kuma ko mun girme shi. So da haka ina mai ja mai kunne ya fitar duk banda yana sakare samna, ya je ya duba ya gani jihar Zamfara cikin Government House, NEPA wagga ne wutar da ake sha, gwamnatin da ta wuce sai da an ka bashi sama da miliyan 100 da wani abu, wanda mai daraja gwamna ya zo ya gada iske. Gwamnati yanzu me ake samun gare ta? Gwamnatin yanzu, gwamnatin da ta wuce ta tsaya ta jihar Zamfara, ta batta da bashi, ta batta da insecurity, rashin tsaro. Duk su suka haddasar da bala'i na rashin tsaro jihar Zamfara, su suka haddasar da bala'in talaucin da ya zo jihar Zamfara. Sun kwashe kuɗi, sun yi sace-sace. Lokacin gwamnatin mai daraja gwamna, lokacin gwamnatin da ta wuce ta Abdulazizu, naira biliyan 600 da wani abu an ka samu gwamnatin jihar Zamfara. Nawa an ka kashe mu jihar Zamfara? Wanda suke hitowa suna ikirari suna abin da in kana bi kai sheri ka san inda za ka yi shi, ba gwamnati da tagga da masihohi da bala'i ba. Dan haka ina mai ja maka kunne, mai daraja gwamna ba sa'ayin ka ba ne, mai daraja gwamna ba sa'ayin ka ba ne. Lokacin da ka shiga aiki sannan ya ci dan majalisar tarayya. A fagen siyasa ba sa'a ka ba ne, mu a sa'ayin ka. Amma in ka ce takara kake so ka yi, ba faɗa ba, ba rigima ba, fito ka faɗi ma al'ummar jihar Zamfara me ka taɓa kawo ma jihar Zamfara na canji ko na ci gaba ko na wani abu wanda ka kawo ma jihar Zamfara wanda za ka cewa eh, ka cancanci ka hito ka jagoranci al'umma. Ni baka misali da Abu Magaji, ni baka misali da Dan Ali, ya kawo makarantar sojoji ga ta nan, ya kawo abin da ya kawo depot ga ta nan, ya kawo abubuwa da yawa na ci gaba. Na baka misali da wannan da ya wuce, me ake ce mishi, former MD Abubakar, ya kawo police secondary school, ya kawo abubuwa na ci gaban jihar Zamfara da yawa. Abu Magaji shi sha kundum ne, sannan da mutane da yawa. Kai mi kan ma al'ummar jihar Zamfara wanda har zaka hito kana cewa siyasa ka kai ka fara da sheri da kazahi da kage? To ina mai ja maka kunne ka bi a hankali. Mai daraja gwamna ba sa'ayin ka ba ne, mu a sa'ayin ka, kuma ka bari lokaci yayi za mu faɗa maka wannan.
A cikin maganganun shi wanda ya yi, ya yi magana an gina gidaje kusan na gwamnoni kusan 19.
A Government House. Ya ce da gina wa'annan gidaje da aka yi, da an je an gyara makarantun firamare da na sakandare da kuma jami'ar da ta Mafara. Za ka ce game da wannan
To in banda yana sakare, ai inda ya yi magana ta cewa a je a yi gyaran firamare, a je a yi gyaran jami'a, shin baka kallon fil ne inda ya bari? Kuma gwamnatin tarayya ma aiki, me yasa bai nemo ma Zamfara ci gaban da zai ɗauko gyaran primaries ya ɗauko shi daga can ya kawo shi jihar Zamfara ba? Me yasa bai samu wani achievement? Ai akwai harkar TETFund, akwai harka da yawa. Me yasa bai kawo wani activities ko wani abu, wani achievement wanda zai kawo ma university ta jihar Zamfara ba? Sai mai daraja gwamna ka gyaran su. Nan banda yana sakare gidan gwamnoni da aka gina ko gidan da aka gina tun lokacin gwamnatin da ta wuce, gidan gwamnati ba ka iya shiga ta yi. Mace zai da mishi a cikin gwamnatin jihar, gidajen gwamnatin jihar Zamfara. Amma wannan duk bakon da mun kai duniya sai mun tattari tari ina za mu aje shi. Ta kulis ka je irin Sokoto, akwai presidential lodge, akwai lodge lodge da yawa inda ake aje baki. Ba gwamnati ta ware kuɗi ta gina su ba? So dan hakan ga dan an gina waje, shin mai daraja gwamnati ta Bello Matawalle Maradun shi zai ɗauke su in ya gama mulki ya sa su cikin aji duniya ta da su, ko gida ne zai ɗauka su ya kai su? Ba al'umma yamma ba da gwamnatin jihar Zamfara ya rage mata expensive na hotel da abubuwan da take biya idan ai baki. Yanzu in bako zo ya sauka gidan gwamnati, akwai mai cewa akwai laifi ga wannan al'amari? Sai sakare samuna jahili wanda bai san abin da yake yi ba ka hitowa yana kalubalantar cewa an gina gidaje guda abin nan ne guda 18. Saboda ni ban ga inda illar take ba. Ai ya san gwamnatin da ta wuce bashin nawa an ka bari na hotel, bashin nawa an ka bari na wuta. To da kuɗin da aka bari bashi da wanda za a ginawa a ta amfani da su shekaru, wani ya fi? Kana wai under education kai aiki UBE, ka ce wai har kana kalubalanta wani ya zo ya gyara firamare. Me yasa baka ɗauko wani abu na ci gaba daga gwamnatin tarayya ka kawo an gyara firamare din da a jihar Zamfara ba? Me yasa baka kawo wani abu ko TETFund ko wani abu intervention wanda zaka ɗauko ka kawo ma university, state university, ka bunƙasa ta ta gaba ba? Sai mai daraja gwamna ya bido shi, kai ba dan Zamfara bane, me yasa kake neman gwamna? Ba za ka yi abubuwa na ci gaban da za ka yi ka nemi gwamna ba, sai wani kake so ya yi. Kuma in ya kai criticizing din shi, to ina warning din shi, wallahi ya bari. Wurin bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Wallahi ya bari. In mai daraja gwamna ne ya kulla da mu, billahi lazi ba zai kai labari ba. Ya bari, muna faɗa mai, ba a buga turu ba ne, bari sai an buga turu zai fahimci da waye ka faɗa.